In maganar capacity cewa ya kai mu, in ma capacity ne sai an jira mu. Mu ne muke sanya kaya su bi jikin.
To, da yake mutane da yawa sun contact ɗina sun ce, "Ibrahim Levitech, ga video na trending a TikTok, a Facebook, a ko ina, a YouTube ne, yadda ake haɗa wa'annan bidiyon capacity wannan, mutum shi ma ya haɗa capacity ɗin nashi." Mutane da yawa sun yi reaching ɗina, to sai na ga ya kamata in koya wa mutane su ma, domin kuma ku san yadda za ku yi ku baza naku capacity ɗin. To, za ku ga bidiyo biyu, ɗayan bidiyon generated by AI ne mutumin ko ɗayan kuma abokina ne na yi amfani da shi. To, a yanzu zan nuna muku step by step yadda za ku iya amfani da wannan Google ɗinku, ku shiga cikin wannan ɗinku, Google Chrome ɗinku, kamar ya kawo muku wannan fuskan haka. Kamar da za mu danna a nan wajen, za mu zo mu danna abin da ake cewa AI Helios. Wannan AI Helios ɗin, sai mu zo mu nema wannan ɗin nan, shi za mu nema, ga shi nan. Kuma ka taɓa wannan section ɗin na wannan, ga shi nan, kuna ganin wannan, shi za mu taɓa. To, bayan mun taɓa shi, sai mu zo mu yi click a kan shi haka. To, bayan mun click a kan shi haka, kuna ganin zai mana loading, zai shigar da mu cikin platform ɗin wannan Helios AI ɗin nan. Ga shi nan yana loading, sai mu jira shi ya loading. Kuna ganin in ya shigo da kai cikin wannan fuskar, to daga nan sama za ga inda aka sa wannan, kuna ga an sa ka yi wannan, ka yi clicking ɗin sign in. Kuna ganin in ka taɓa wannan inda aka sa sign in ɗin nan, bayan ka taɓa shi, sannan zai baka email ɗinka. To, za ka yi amfani da duk wasu email ɗinka da ka san kana da. To, ni amfani da wannan email ɗin da aka ce ma wannan Ibrahim Khalifa ɗin nan, zai amfani da shi. Ina yi clicking ɗin wannan email ɗin nawa, sai in ce continue. Kuma yana ce continue, kuna ganin gashi ne yana loading. Bayan yana loading, sai mun danna confirming, sai in confirming ɗin shi. Da bayan na yi confirming ɗin shi, to a nan wajen za ka iya ɗaukan kowane hoto. In ya login, kuna ganin gashi nan ya ga nuna min daga nan, kuna ganin ya ga nuna min, ya ga login. Kuna ganin wannan point ɗin daga nan, kuna ganin inda aka sa create nan, kuna ganin inda aka sa kai upload photo. Yanzu da ba za ka nemi hoton da kake so. To, nan wajen inda aka ce mai uploading hoto ɗin nan, shi za mu zo mu taɓa yanzu kai tsaye. In muka taɓa shi, kana gani, in ka taɓa shi, bayan ka taɓa shi zai baka hoton ka. To, za ka iya selecting duk wani hoto. To, kun ga wannan hoton wannan abokin nawa, na ga na wannan ɗin shi, na ga na yi selecting ɗin shi. Bayan na selecting ɗin shi, to kuna ganin a nan wajen zai je kwafo wannan, akwai prompt wanda zai zo in saka a nan. Prompt shine yake nufin magana da za ka yi ma AI, yadda za ka yi ma AI bayani kana so yi ma wani abu. To, shine wannan, saboda yadda ake magana da AI da prompt ake magana. To, prompt ɗin zan ajiye muku shi a ƙarƙashin wannan description ɗin kowane video. In a YouTube ne, a TikTok ne, akwai ina za ku same shi a comment section ko kuma a video description da za ku iya samu wa'annan prompt ɗin. To, yanzu bari in je in ɗauko prompt ɗin in zo in saka prompt ɗin, domin haka zai ba ku dama ku yi create wannan. To, kuna ganin a nan abin da za mu yi, bayan na ji na wannan, bayan kai copy ɗin prompt ɗinka wanda na ce muku zan ba muku shi a ƙarshen wannan video. Don kai copy ɗin prompt ɗinka, ka duba daga nan wajen, kuna da abin da ake ce ma wannan point, sannan nan muna da abin da ake ce ma wannan ɗinmu, login ɗinmu ya gashi mu, sannan mun gano uploading ɗin email ɗinmu. To, za ka je ka uploading ɗin email. To, wannan email ɗin wannan abokin nawa, in na saka shi, bayan na saka shi ne loading, sai in zo in paste ɗin wannan prompt ɗin. Idan na paste ɗin wannan prompt ɗin, to kun ga daga nan za a ce min create video, sai in zo in click a kan shi haka, sai ka danna create video. Kuna ganin da aka point guda wannan 12 a ciki. To, kuna ganin gashi nan an ce min ga wa video nan, kuna ganin gashi nan an gano point ɗin. Yanzu wannan an faɗa min ga bidiyon ya gama uploading, kuma sun gane abin da suke so in yi. Sannan ga wannan ɗina, ga queue ɗina, ina da 1 queue. To, wannan 1 queue na nufin bidiyon ya fara generating, sai in taɓa shi. In na taɓa wannan 1 queue ɗin, za a nuna mun ina kan layi. Kuna ganin gashi za su nuna ma kana kan layi. To, yanzu za ka iya tsayawa 1 to 5 minutes zai generating. To, yanzu za mu jira shi nan da minti 5. In ya generating, sai mu zo mu gani me ya bidiyon yayi, sai in nuna muku exactly yadda wa'ancan yayi. Gashi nan. To, yanzu zan nuna muku bidiyon, amma kai ka tabbatar za ka ɗan jira, ba wai yanda nan nuna za ka ɗan jira shi. To, yanzu mu kalla bidiyon, za ku gani kai tsaye. To, masha Allah, gashi nan kuna ganin ya gama generating, kuna ganin da bidiyon ne ya gama generating, da ga yana da watermark. Yanzu bari mu play ɗin shi mu gani. Daga nan muna iya play ɗin shi mu ga ya kaya. Za ku iya downloading, sai ku yi downloading ɗin shi, da ga an ba ku da no, sai ka click with watermark ɗin nan, saboda wannan shi ne wanda za mu iya downloading ɗin shi. Da ka click download, to zai ma download. Da ya ma downloading, to kuna gani ga shi ne, shi ya bidiyon ya fito.